Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. A matsayinka na musulmi, yayin da ka zo za ka shiga gidanka, to ana da buƙatar ka yi addu'o'i na shiga gida, ba don komai ba, saboda bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da koyi da karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da shine gidanka zai yi albarka, da shine iyalinka za su yi albarka, da shine rayuwarka za ta yi albarka. So yana da kyau musulmi mu yi wa kanmu tarbiyya ta addu'o'in shiga gida da kuma fita gida. Don haka yanzu ka taho za ka shiga gidanka, abin da ya kamata ka fara yi shine ka roƙi Allah albarkar shiga wannan gida. Ka yi addu'a lokacin da za ka shiga gidanka. Kar ka shiga gida ba tare da ka yi addu'a ba. Na farko dai, abin da za ka fara yi, za ka shiga gida, za ka ce: "Bismillahi walajna, bismillahi kharajna, wa alallahi rabbina tawakkalna." Bismillahi walajna, da sunan Allah za mu shiga wannan gida. Wa bismillahi kharajna, da sunan Allah za mu fita daga wannan gida. Wa alallahi rabbina tawakkalna, kuma ga Ubangiji Allah Ubangijinmu shi muka dogara. Ka yi wannan, sai ka ce: "Assalamu alaikum." Kana saurara, kana jira. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ko kuma ka ce: "Assalamu alaikum," kwan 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 kwan. Ka ɗan jira, saboda watakila iyalin suna can ciki. Ka ɗan ba da time. Assalamu alaikum, kwan. A hankali. Assalamu alaikum. Sai a ce: "Wa alaikumussalam." Sai ka ce: "In shiga?" An baka dama ka shiga? Eh, za a iya cewa ka shiga. Za a ce a ɗan dakata, watakila akwai baƙi mata sun zo gidanka wanda bai kamata ka gansu ba. Watakila, watakila, watakila akwai larura, watakila matar ita kanta bata kimtsa ba da sauransu. Ku lura da tarbiyya ta buga ƙofa. Ba daidai ba ne mutum zai zo gidan wani yana so ya sallama ya shiga ya rinka dukan ƙofarsa haka gam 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 gam. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Haka ake yi, kwan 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 kwan. An ba mu labari a hadisi ingantacce cewa idan gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, shi da yan farce ma ake yi kuyas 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 kuyas, saboda kada a takura Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kada a yi wani abu na rashin ladabi. So wannan shine tarbiyya da ta kamata wajen shiga gida. Kuma ba daidai ba ne yayin da zaka zo kana sallama a gidan mutum, ka zo ka tsaya setin ƙofar gidansa. Yanzu nan setin ƙofa ne, ta yadda da ana buɗe gidan nan, kaga yanzu ana buɗewa, kaga na hango iyalinsa, wanda wannan ba daidai ba ne. Yanzu kaddara wannan matarsa ce, to bai kamata ina bako kawai da an buɗe na ganta ba. To ya kamata na yi lokacin da zan zo gidan wani, to sai na tsaya a gefe haka, sai na tsaya a nan gefe. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A buɗe ƙofa. Kaga an buɗe ƙofa, gani a nan, ban ga iyalin ba, ban ganta ba, ban ga 'ya'yansa mata ba. Wataƙila shi kansa mai gidan ya fito da gajeren wando. Ina fata 'yan uwa sun fahimta. A nan ake tsayawa a gefe, ba a zuwa a tsaya a nan ta yadda da ka kwankwasa ana buɗewa za ka ga iyalin mutum. Wannan ba daidai ba ne, ya saba shari'a. To kenan yanzu gani na zo gida, zan shiga gidana, na yi sallama, an buɗe. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa alallahi rabbina tawakkalna. Sai in shiga da kafata ta dama, na shiga gidana, na shigo da addu'a, na shigo da roƙon Allah,